Ko ba damuwa? An ce za mu tashi babul muhasabati fil qirat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babi na 14 a cikin kitabul qirat, babul muhasabati fil qirat. Wato muhasaba shine kama a ce accounting, a tsaya a duba a ga, duk da yana da ma'ana biyu, amma dai wannan shine ma'anan da ake nufi a nan. A tsaya a yi lissafi a ga menene haƙƙin kowa, a fitar masa, a fitarwa mai haƙƙi da haƙƙinsa. قال يحيى قال مالك في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا فعمل فيه فربح، فأراد أن يأخذ حصته من الربح وصاحب المال غائب، قال لا ينبغي له أن يأخذ منه شيئا إلا بحضرة صاحب المال، وإن أخذ شيئا فهو ضامن له حتى يحسب مع المال إذا اقتسماه. Wato Imam Malik ya ce idan mutum ya baiwa mutum kuɗi domin a yi ƙirada, sai wanda aka baiwa kuɗi, shi al-muqarrab kenan ko al'amil, sai ya yi kasuwanci kuma aka sami riba, sai ya ga to tunda an sami riba, kila a ƙasan waje yake yi, kuma ga wasu kaya yana son ya saya, shi ma ya zo gida don ya ƙara cin riba. Ya baka kuɗi ka kai kaya waje misali, ko ka kai kaya Legas, ka kai kaya tumatir ne ko shanu, an sayar an ci riba, sai kaga kai ma to kuma akwai wasu abubuwa da kake son ka sayo ka zo da su arewa, zaka ci riba cikin naka riba. Sai ka ce to tunda kayan nan mun san kuɗinsa, kuɗin da ya bayar miliyan 5 ne, kuma mun sayo yanzu an sai da kayan nan miliyan 7, saboda haka ina da miliyan 1, yana da miliyan 1 kenan, in nisf nisf muka yi, in rabi rabi aka yi, kowa zai ɗauka. To tunda haka ne bari in sai wannan kayan na miliyan 1, kaga riba na ne na taɓa, ba kuɗinsa ba, ba uwar kuɗinsa ba, ba kuma cikin ribansa ba. To shin haka ya halatta? A wasa'i sai ya so ya ɗauki rabansa cikin rabon, alhali babu mai kuɗin baya wajen. Qala la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu shay'an illa bi hadrati sahibil mal. Yace bai dace ya ɗauki komai ba sai idan mai kuɗin yana wajen, watan an zo ga mai kuɗi a waje, an raba, an cire uwar kuɗi, an baiwa mai kuɗi kuɗinsa, sannan cikin riba sai a raba riba, sannan kuma daga nan sai a yi abin da za a yi. Wa in akhadha shay'an fa huwa daminun lahu. Idan ya ɗauki wani abu, to in wani abu ya faru da wannan kuɗin, shi zai biya na wannan abin da ya ɗauka. Hatta yuhsaba ma al-mali idza iktasamahu, har sai an yi lissafi da wannan kuɗin cikin kuɗi idan an zo an raba. In ya taɓa wani abu, sai an zo an kawo shi, wannan abin ya kawo, an haɗa cikin kuɗin, an yi lissafi da shi. A nan a kasancewan mai kuɗi ya zama yana wajen, zamanin Imam Malik babu alwujudul iftiradi, babu alwujudul iftiradi, a ce mutum yana waje ta hanyar na'uran sadarwa, ba wannan, ko kana waje ne ko baka waje. Yasa da yawa daga cikin mu'jizat a wancan lokacin da karamat suke da alaƙa da albu'du almakani wa zamani aidan, lakin galiban albu'du almakani, mutum yana wani waje ya riƙa ganin na wani waje, ko kamar yadda Sayyidina Umar yana Madina ya magana da Sariya a can hududu Faris, Ya Sariyatu aljabala. Kaga wannan wani abu ne wanda yanzu kowa ma yana yi ta hanyar waya. Ko a wayan kuma zai iya zama na jin murya kawai, zai iya zama kana ganin wanda kake magana da shi ma kana magana da shi. To ala kulli halin, idan ya zama akwai alwujudul iftiradi irin wannan, to ya wadatar, ba dole sai an zo an zauna, ya zauna an yi lissafi ba. A'a, ko a waya ne, to ga kuɗin da aka samu kaza ne, ga riban mu kaza ne, ga ainihin kuɗin da ka bayar kaza ne, to shikenan, tura min nawa uwar kuɗin a account, tura account kaza. Okay, na tura, ban ga alert ba. Okay, to ni ga debit alert, in tura maka ka gani. Ya wadatar, domin ɗan wannan lokacin da za a ɗauka a banki ana process, malamai suna ɗaukan shi wani abu wanda yake ana iya watan kawar da kai a kansa. Shari'a za ta kawar da kai a kansa, saboda wannan ba abu ne da yake hannun shi mutumin mai ba da kuɗin ba. To shikenan, na tura maka rabonka ka gani, to kuma riba kaza, ma'ana ba dai sai an zo kamar yadda yake a cikin wannan maganganun zamanin al-Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, saboda bambancin zamaninsa da zamaninmu. So ala kulli halin dai abin da ake so a ce, sai an tantance mai kuɗi, kowa ya ɗauki kuɗinsa, mai uwar kuɗi ya ɗauki kuɗinsa, an san riba, an raba riba, to sannan yake da haƙƙin tasarrufi a cikin kuɗin, in ba waɗancan tasarruf da shari'a ta yaddan masa yayi ba. Qala Malikun: la yajuzu lil mutaqaribaini an yatahasaba wa yatafasala wal malu ghaibun anhuma hatta yahdura al malu fayastawfi sahibul mali ra'sa malihi thumma yaktasimani ar-ribha ala shartihima. To anan hadisi na farko kaga yana magana akan shi mai kuɗi, sahibul mal baya nan. To idan kuma ya zama su suna nan a tarafan, amma kuma kuɗin baya nan fa, kuɗin baya nan, to za a iya yi? To shine Imam Malik yake magana nan: la yajuzu lil mutaqaribaini, bai halatta ga masu qirada guda biyu, al muqaridu da al muqarad, an yatahasaba, su yi lissafin kuɗi su, wa yatafasala, kuma a warware, a rabu, watan a zartar da lamari, ya zama an fita, kowa ya fita haƙƙin kowa, wal malu ghaibun anhuma, kuma ba kuɗin a wajen. Kila ko ya ce kuɗin na gida zan kawo, ko a'a, kuɗin na wajen wanda ya sai kaya zai kawo mana gobe ko jibi. To ba za a yi haka ba. Hatta yahdura mal, har sai kuɗin ya zama yana nan, shi ma gashi a tare an tara shi. Fa yastawfi sahibul mali ra'sa malihi, mai kuɗi ya ɗauki uwar kuɗinsa, summa yaktasimani riba ala shartihima, sannan sai su raba riba akan sharaɗinsu da suka rabu akai. Wannan ma dai shi ma mu ɗauki ka'idan yanzu na banki, domin yanzu kuɗi duka figures ne, suna ne kawai, idan kawai arqam ne. In dai banki ta ce maka kana da wannan arqam ɗin, kana da su. In kuma ba dole sai ka gansu cash ba, ko? Da saboda haka su ma za su ɗauki wannan hukuncin. In dai ga kuɗin a cikin account, to kawai za a ɗauki a ƙaddara kamar yana nan a tare a gabanmu ne. Da akwai kuɗin da ba ma zai iya taruwa a gabanmu ba, ko? Saboda yawansa. To don haka yana da wannan hukuncin. Matukan figures ɗin suna nan a cikin banki, to kawai za a ɗauka kuɗi na nan. Duk da akwai gharar yasir, akwai gharar yasir, amma ba za a iya itibari da shi ba. Gharar yasir na cewa okay, za a iya makirci, mutum ya nuna kaman ya ƙirƙiri balance na ƙarya ko makamancin wannan. Amma dai waɗannan abubuwa ne wanda yake sun saba da ƙa'ida da aka sani, so ba za a yi itibari da su ba. Domin idan ma kuɗin ne tuna takarda ne, shi ma za a iya forgery, za a iya fake, ko ba haka ba? So amma duka wannan ba abin da za a yi kalle shi bane. Summa yaktasimani riba ala shartihima, sannan su raba riba akan sharaɗin su da suka rabu akai. Qala Malikun fi rajulin akhadha malan qiradan fashtara bihi sil'atan wa qad kana alayhi daynun fatalabahu ghurama'uhu فأدركوه ببلد غائب عن صاحب المال وفي يديه عرض مربح بين فضله فأدركوه فأرادوا أن يباع لهم الأرض فيأخذوا حصته من الربح. قال: لا يؤخذ من ربح القراض شيء حتى يحضر صاحب المال فيأخذ ماله ثم يقتسمان الربح على شرطهما. Nan wato Imam Malik yana bada wato tafasil na yoyowan abin da wasu za su iya ganin zai iya sa a yi sassauci, amma Imam Malik har yanzu ya ce a'a, dole dai sai mai kuɗi ya zo yana nan, an fitar da uwan kuɗi, a raba riba.
Wato yake cewa idan misali mutum ne ya karɓi kuɗi wajen wani akan zai je ya juya, sai ya bar garin ya tafi wani gari yana juya kuɗin. A shi kuma akwai masu bin shi bashi, wata harka tasu can daban. Sai suka haɗu da shi a wancan garin da yake kasuwanci, sai suka ga kayan, muƙaddara cewa abin da aka saya mota ne da wannan kuɗi. Sai suka ga motar, sai su ce, a to motar nan kuɗinta naira miliyan 12 misali, su kuma suna bin shi naira miliyan 2. Sai suka ce, a to idan haka ne, ko miliyan 5 ma muƙaddara. Sai suka ce to shikenan, za mu karɓi motar nan, za mu baka miliyan 7, ko kuma miliyan 1 suke bin shi. Sai ce to za mu karɓi motar nan, za mu baka, idan a miliyan 12 za ka sayar, za mu baka miliyan 11, mu mun karɓa a matsayin bashinmu da yake wajenka. To Imam Malik ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Ok, idan ba za su bashi kuɗi ba, su ce misali za mu karɓi kayan nan. Kaga in suka ce za mu baka miliyan 11, mu kula, an riga cire riba akan uwar kuɗi. Mun fahimta? An riga cire riba akan uwar kuɗi. Da sai Imam Malik ke nuna cewa domin ai riban ma ba ta, tunda an cire ta tuntuni kenan. Motar nan kuɗin da aka bayar miliyan 10 ne a juya. An sai mota, motar value ɗinta miliyan 12. Ana ganewa? Shi kuma yana da masu bin sa miliyan 1. Sai suka zo suka ce to ga miliyan 11, ka ba mu mota maimakon miliyan 1 da kake bin mu. To kaga ai yanzu an cire riban shi nashi kason cikin riba kafin ma da saboda haka Imam Malik ce ba za a ba, sai an fara cire ra'asul mali, an dammana shi tukuna. To sannan duk abin da za a yi da riba a zo a yi da riba. A ardun murabbahun bayyinun fadluhu fa aradu an yuba'a lahum al-ardu fa ya'khudhu hissatahu min ar-ribhi, qala la yu'khadhu min ribhi al-qirad shay'un. Yace ba fa za a taba riban qirada ba hatta ya'khudha yahdura sahibul mali, har sai mai kuɗi ya zo, fa ya'khudha malahu, ya ɗauki kuɗinsa, ya zo ya ɗauki kuɗinsa, thumma yaqtasimani riba ala shartihima, sannan su raba riban akan sharaɗin da suka yi. Dole sai an fara ware uwar kuɗi tukuna, ba za a fara tasarrufi a cikin riba ba, domin anan yayi tasarrufi cikin riba kafin a ware uwar kuɗi. قال مالك في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا فتجر فيه فربح، ثم أزل رأس المال وقسم الربح، فأخذ حصته وطرح حصة صاحب المال في المال بحضرة شهداء أشهدهم على ذلك. قال لا تجوز قسمة الربح إلا بحضرة صاحب المال، وإن كان أخذ شيئا رده حتى يستوفي صاحب المال رأس ماله، ثم يقتسمان ما بقي بينهما على شرطهما. Watan duk dai wata sugra, duk wata fagra, duk wata zari'a da za ta kai zuwa ga a fara ɗaukar riba, a fara mai riba ya fara taɓa rabon shi mai ɗan juya kuɗi kafin a baiwa mai uwar kuɗi ainihin kuɗinsa, Imam Malik ya ce kawai a tattoshe su. Imam Malik ne ya ce a cikin mutumin da ya baiwa mutum kuɗi da sunan ƙirada, sai wanda aka baiwa kuɗi ya yi kasuwanci kuma sai ya ci riba, sai ya ware uwar kuɗin shi shi kaɗai, sai ya ware uwar kuɗin sannan kuma ya raba riban shi kaɗai ba tare da wancan mai kuɗin ya zo ba. Fa akhadha hissatahu, sai ya ɗauki rabansa akan agreement da suka yi. Wa taraha hissata sahibil mali fil mal, sai kuma ya saka raban shi ainihin mai kuɗin a cikin uwar kuɗin a gaban shaidu, cewa to kun ga dai kasuwancin nan, ga abin da na sayar da kayan nan kun sani, kuma ga riban nan kaza ne, ga uwar kuɗin da ya bani kaza ne, saboda haka ku yi shaida na cire nawa riban, ga nashi zan aje masa. Imam Malik ya ce a'a, la tajuzu qismatu ribhi illa bi hadrati sahibil mali, ba za a iya raba riba ba sai mai kuɗi yana nan. Wa in kana akhadha shay'an, yace in ma ya ɗauki wani abu daga cikin uwar kuɗin ko daga cikin nashi riban kafin a zo ga mai kuɗi ga shi a cire uwar kuɗi sannan a raba riba, ya ce to raddahu, zai mayar, Hatta yastawfiya sahibul mali ra'sa mali, har mai kuɗin ya zama ya ɗauki uwar kuɗinsa ya ware. Thumma yaktasimani ma baqiya bainahuma ala shartihima, sannan su raba abin da yayi saura a tsakaninsu akan sharaɗin da suka yi alƙawari. Qala Malik fi rajulin dafa'a ila rajulin malan qiradan fa amila fihi فجاءه فقال له: هذه حصتك من الربح، وقد أخذت حصتي لنفسي مثله، ورأس مالك وافر عندي. قال مالك: لا أحب ذلك حتى يحضر المال كله فيحاسبه، حتى يحصل رأس المال ويعلم أنه وافر ويصل إليه، ثم يقتسمان الربح بينهما، ثم يرد إليه المال إن شاء أو يحبسه. وإنما يجب حضور المال مخافة أن يكون العامل قد نقص فيه، فهو يحب ألا ينزع منه وأن يقره في يده. Imam Malik ya ce, idan mutum ya baiwa mutum kuɗi, sai wanda aka baiwa kuɗi ya yi kasuwanci cikin dukiyan, sai ya zo ya ce ma mai kuɗin, ga rabanka cikin riba, kuɗin nan da ka bani miliyan 10, mun yi kasuwanci mun sami riban miliyan 4, ga miliyan 2 naka cikin riba, amma kuɗi yana nan, karka damu, kuma na ɗauki rabona ni ma miliyan 2, kuma uwar kuɗin yana nan miliyan 10. Imam Malik ya ce, a'a, ba na son haka, ban yarda da wannan ba, har sai an ga kuɗin an tabbatar yana nan ɗin. Sai a yi lissafi, a fara cire uwar kuɗi tukuna, sannan a raba riba ɗin. In ya so shi da kanshi ya ƙara mayar masa da uwar kuɗin, ya ce to a ci gaba da juyawa, ko kuma ya riƙe abinsa, wato ya zama yana da hurriya na ya mayar ko ya riƙe, shi mai kuɗin kenan. Ya ce abin da ya sa nake cewa dole a kawo kuɗin, saboda ina tsoron ya zama shi mai juya kuɗin an ba shi miliyan 10 ya juya, sai ya je kuɗi ya ci baya, aka yi kasuwanci ba a ci riba ba, ko aka faɗi, ko ma ya ɗan shiga cikin kuɗin ya taɓa, sai ya zama saura miliyan 9. To da ya zo, maimakon ya dawo da kuɗi, sai ya ce a to abin da zan yi, zan nuna mashi an ci riba, don in na dawo da kuɗi zai riƙe abin shi, ya ce tunda ba riba a cikin sana'an bana na fasa, to bari in dawo mashi da riba, in ɗauki miliyan 2, kaga na bar saura miliyan 7 kenan, na je in juya miliyan 7 kila ta koma 20 ko 15, bari in kai mashi miliyan 2 in ce ga riban shi, ni kuma na ɗauki ni ma nawa miliyan 2, kaga cikin uwar kuɗi kenan aka bada kuɗi a matsayin riba. Imam Malik ya ce wannan bai halatta ba. Wa inna ma yajibu hudurul mali. Okay. Yawa yace abin da yasa nace dole kuɗi ya zo ya zama yana nan a wajen, makhafata an yakuna al-amilu, yace saboda tsoron kar ya zama shi wanda aka baiwa kuɗi qad naqasa fihi, watan kuɗin ya naƙasa a hannunsa, ko yuhibbu alla yunza'a minhu, shi kuma baya so a ƙwace kuɗin a hannunsa, a raba shi da dukiyan da yake juyawa ɗin, wa an yuqirrahu fi yadihi, kuma yana so a bar dukiyan a hannunsa ya ci gaba da juyawa. A dalilin haka yayi wannan dabarar. To Imam Malik ya toshe wannan kafar ta wannan dabaran ita ma. Babun ko babu jami'i ma ja'a fil qirat, wato wannan babin albabul jami', mun sani wato al-Imam Malik galiban idan ya ce albabul jami' yana nufin hadisan da suka zo ko masail ɗin da suka zo wanda suke zai yuyu za su iya shiga kowane babi a cikin sauran abubuwa ɗin. Zai yi a'a ba a tattara masu wani babi guda ɗaya wanda ya dace da su su kaɗai ba, kuma ba ya son ya ware babi babi a ta yawaita babubbuka ɗin, to sai a tattara abin da ya rage na hadisan duk da suka rage a cikin wannan matsalan ko matsalolin da suka rage a cikin wannan littafin gaba ɗaya, sai a tara su a waje ɗaya, sai a ce jami'u, kamar ragowa ne na abin da ya rage. Ko da yake jami' yana da mustala, yana da ma'ana guda biyu, yakan zo da wannan ma'anan, yakan zo kuma da wani ma'ana wanda magabata da dama sun ɗauke shi, kamar al-Imamu Ahmad, kamar al-Imamu Bukhari, kamar da dama, kamar As-Subki misali a cikin Jam'ul Jawami. Za a ga suna da wani abu, in suka gama littafi sai su ɗauki babi ɗaya a ƙarshe wanda ya shafi gyaran zuciya, da alaƙan bawa da Allah da lahiran bawa, sai su kira shi alkitabul jami', wato littafin da ya tattara komai. Wancan duk da ake magana tafasil ne, amma ainihin jami'in jima'ul amri to shine wannan. To sai su tattara abin da ya shafi fiqhul qalbi, watan fiqh na tsarkake zuciya, sai su sa shi a wannan wajen. Shi ma ɗaya daga cikin hanyoyi ne, wato ɗaya daga cikin abin da suke yi ne. To wannan babin dai jami' ma ja'a fil qira'at, wato dai galiban kuma dama jami' din yana zuwa a ƙarshe ne a cikin kowane kitab. Qala Yahya qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan fabta'a bihi sil'atan فقال له صاحب المال بئها, وقال الذي أخذ المال لا أرى وجه بيع, فاختلف في ذلك. قال لا ينظر إلى قول واحد منهما, ويسأل عن ذلك أهل المعرفة والبصر بتلك السلعة, فإن رأوا وجه بيع بيعت عليهما, وإن رأوا وجه انتظار انتظر بها. Imam Malik ya ce idan mutum ya ba mutum kuɗi, sai mutumin da aka ba kuɗi muqarat sai ya sai kaya. Ya sai kaya, sai mai kuɗi kuma yana son kuɗi, a yi sauri a yi finalizing ciniki, a zo a sami riban da za a samu. Sai mai kuɗi ya ce a sayar. Sai mai kasuwanci wanda yake zuwa ya ce, a kai, ni gaskiya ya yi wuri yanzu, ba zan saida ba. Ba zan saida ba. Idan muka ƙara haƙuri za mu sami riba. Mai kaya ce, a kai, a siyar da Allah, ina son kuɗi. Shi kuma ya ce a gaskiya sai an ƙara haƙuri. Wannan ba holding ba ne, domin holding yana da sharuɗa. Ko? Yana da sharuɗa. Sai ya zama al'umma tana cikin matsanancin buƙata na wannan abin, aka ɓoye abin don sai ya yi tsada, ya ƙara tsada, wata al'umma ta ƙara shiga wahala, sannan a fito mata da shi. To wannan shi ake ce ma holding. Amma idan ya zama a kawai strategy ne na market da tawakku'at, watan zaton cewa abu zai yi daraja, za a sami riban da ya dace. Kila ma aka sayar a wani yanayi faɗi za a yi, ko ba za a fitar da wahalhalun da aka yi da sauransu ba, a ce bari a ɗan jinkirta da sauransu. To wannan ba zai zama holding ba. Ya danganta da yanayin buƙatan al'umma zuwa ga wannan abin da za a aje ɗin a jinkirta shi ɗin. Da ya zama al'umma tana cikin buƙatan shi, kamar masu aje abinci su ɓoye, su sayi abinci su tattara, ana gama noma su saya su ɓoye, sai ya yi tsada sannan su fito da shi. To wannan shi holding ne bil itlaq, balle ma irin wannan lokacin da al'umma take matuƙan buƙatan abin da za ta ci. To sai wannan ya ce a sayar, wannan ya ce a ba za a sayar ba sai ya ɗan ƙara daraja. To ya ce ba za a ɗauki maganan kowanne daga cikinsu. Don mene? Dan shi mai kuɗi matuƙan ba faɗi za a yi ba, ko ya aka yi shi gaba ta kaisa. Misali, kuɗin nan naira miliyan 1 ne ya bayar, a je a sayo abin da za a sayo a saida. An je an sayo, sai ya zama abin da za a iya samu a cikin shi naira 40,000 ne riba. Shi kuma mai aikin sai ya ga to ai wahalansa na tashi ya bar garin, da wahalan da ya yi, da kwanakin da ya ɗauka da sauransu, ba su dace a ce sun ƙare a naira 20,000 ba. Shi kuma mai kuɗi matuƙan ya ɗan sami wani abu akan kuɗinsa, shi ba ya da matsala ai, ko ba haka ba? Da saboda haka sai al'imam Malik ya ce to da mai cewa a jinkirta sai an ƙara samun wani abu, da mai cewa a sayar yanzu yanzu a raba riba, dukansu ba za a ɗauki maganarsu. A'a, za a nemi ra'ayin masana a kasuwa wanda suka san harkan wannan market ne. Yanzu kuma su ne a ahlu zikri, su ne ahlu zikri, su ne ma'abuta sani a wannan janibin. To za a je a tambaye su, ya kuke gani, ga waɗannan sun yi mu'amala, ga abin da wannan ya ce, ga abin da wannan ya ce, a ganin ku kasuwan da ɗan haske-haske za a iya ɗan jinkirtawa, ko a'a gara a siyar yanzu domin akwai haɗari ma cikin ƙara jinkirtawan, domin akwai kwantenan wane da wane da wane suna zuwa misali.
To a nan su za su faɗa su ce a gaskiya gara a saida, ko kuwa a gaskiya a ɗan ƙara riƙewa. Yanzu mun san da yawa masu harkan dala, da ɗan kwanakin baya dala ta fara wani irin tashi, suka fara siyan dala zaton sai ta kai 1,000 sannan su fito su ci riba, sai kuma Allah ya karyo ta. Ko Allah Ubangiji ya ci gaba da karya ta. Duk da dai yawanci irin waɗannan abubuwan ba abubuwa ne kawai da baki mutum zai yi addu'a, ayyuka ne suke buƙata, ayyuka masu yawa daga hukuma, daga talakawa, watan al'umman ƙasa gaba ɗaya, ayyuka masu yawa. To amma ba mu shirya ma ayyukan ba, ba mu shirya wa ayyukan ba. Dukanmu akwai waɗanda har ruwa ma in ba a hankali za su ce sai na waje suke son sha, har ruwan da za su sha ma ƙila sai wanda aka sayo da dala za su sha. Komai na rayuwanmu muna son sai abin da aka ɗauki kuɗi aka je aka siyo. To bitali dole a sami matsala. Idan muna son dukiyarmu ya daraja, mu kanmu sai mun canza zauƙinmu, mun canza zauƙinmu. Wato ana maganan yunwa da wahalar rayuwa da meye da sauransu, amma sai na tuna wasu za su iya cewa ba haka ba ne, amma ni na san haka ne. Ƙila wahala da talaucin da aka shiga a baya shekara 30, 30 da wani abu, ƙila ya fi na yanzu. Amma menene bambanci? Zauƙin talaka a wancan lokacin, zauƙin shi yana karɓan abubuwa da yawa. Yara da yawan mu nan wanda suka kai shekara 40 da wani abu, 50 da wani abu, sun san cewa suna zuwa bayan gari kawai su tsinko wasu ganyayyaki, a zo a ɗan san yadda za a ɗan tafasa su a gida, a barbaɗa masu ɗan ƙuli, a haɗa a yi ɗan wani abu inda kwai ma, in babu a hakan ma a san dabaran da za a yi a ci. Ganyayyakin nan ba sun ƙare a kasuwa a gari ba ne, a dazuzzuka ba ne, duk da yes an ƙarar da da yawa, amma ba su ƙare ba har yanzu. Mun san da yawa daga abincin da yanzu da yawan mu in ka tambaye su shekara 10 ko 10 rabansu da kalan wannan abincin, wanda suke su ne local produced abincinmu. Ko misali irin kana maganan irin su tafasa, na'am, zogale, rama, su duka irin waɗannan abubuwan mun bar su gaba ɗaya saboda zauƙinmu. Kuma yana daga cikin illolin globalization. Me ake cewa mulkin mallaka na tattalin arziki, a yi ƙoƙari a canza maku zauƙinku. Me zauƙi? Watan taste. A canza maku zauƙinku ta yanda a hankali, kuma wannan abu ne da ake yin shi, gazu ne munazzam murattab, a shirye ake tsara shi, sai ya zama abin da kake sha'awa ma daban. An canza maka, jikinka ba zai karɓi wani abu ba sai irin wannan, bakinka ba zai karɓi wani abu ba sai irin wannan, yanayin bi'an zamantakewanka ba zai karɓi wani abu ba sai irin wannan sabon. Yanzu ka duba misali rufin kwano, kowa ya san advantages marasu iyaka da ke tattare da soro na ƙasa wajen sanyaya waje da hana zafi kutsawa da lafiyan jiki da security, kala-kala abubuwa dai. Amma yanzu duk ƙauyen da ka shiga, saboda sauƙi, kawai zinc kake gani, kwano ne wanda in rana ta yi sai an zauna a ta fifita, in aka yi rashin sa'a babu na'urori, saboda yanda yake karɓan zafi yake bayarwa da ƙila ma wasu cututtuka ga fata da suke tattare da shi. To amma zauƙin ɗan adam ɗin an canza shi saboda ƙila wannan yana da sauƙi. Ka duba ƙasar noman namu, ba wai ba mu da taki na gargajiyan da za mu iya kaiwa mu ɗauka mu kai gona mu juya shi da ƙasanmu ya zama ƙasar an shirya ta da za ta iya karɓan noman kafin lokacin noman. Amma kawai shikenan duk mun zaɓi mai ta ɗauko wannan chemical abin nan da muke amfani da su a matsayin taki, mai ta kai su gonakinmu, suna ƙara ƙona mana gonakin. A zahiri muna samun ci gaba, a haƙiƙa kuma ƙila. So akwai abubuwa da yawa. To ka bar dai mafi muhimmancin magana, wato kuma zauƙin na har na addini. Yanzu kwanan nan ana ta yaɗa wani hoto wanda yake haƙiƙa ne, haƙiƙa ne.
Na wani ango da amarya da wani shiga da suka yi. Ana ta mana izgilanci da shi. Kuma ya kamata a yi mana izgilanci. Ya kamata. Ka duba inda aka taho, daga ina aka fito, aka iso nan wajen. Amaryar da ake ɗaukanta tana kuka, a rufe ta, ba a buɗe idonta, a kai ta gidan iyayenta. Wai fa dukkanin mun san lokacin. In Fulani ne ma sai ta kwanaki ma ba ta iya kwana a ɗakin. Sai a daji, sai a ruga. Ana kwana, tana gudu, tana komawa ruga, ana ɗauko ta. Wai yanzu ita ce za ta zo da mijinta suna kama hannu suna rawa gaban iyaye da wani shiga na wata al'ada baƙuwa. Kuma wanda ma symbol ne, kamar yadda za ka ce misali in ka ga hijabi alama ne na wani addini, to haka wannan shigan yake alama ne na wani addini. Yana cikin irin abin da addini kan ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Yana cikin irin abubuwan da wasu malamai suke ganin ma in aka yi an yi ridda. Ba ni ban ce an yi riddan ba, amma ina ba da misali, malamai akwai masu ganin haka. Idan shiga ya zama wata alama ce ta addini ta wasu, sai wani ya zo ya yi irin wannan shigan na addinin wasu, shigan addini ne, to alama ne na ya koma addininsu. Ni ban ce haka ba, ban ce haka ba, amma wato akwai masu ganin haka. So to kaga ko da akalla misali abin da za mu ce mu ce ba kyau, mafi ƙarancin abin da za mu faɗa idan an rufe jiki an haɗa duk abin da ya kamata, mu ce makruhi ne, karaha tahrimiyya. Ko? To amma ya zama ruwan dare cikin al'ummarmu. So ala kulli halin da irin waɗannan hanyoyin da ake yi na al-ghazwul fikri, a dinga canza muku, a riƙa ɗaukan kayayyakinku, ku naku, ku kuka noma, a kai shi wani waje a siya a wulaƙance, a kai shi wani waje a sarrafa shi wani irin sarrafawa, a dawo muku da shi ku saya da tsada, saboda an sarrafa shi, an sa shi a cikin wani, an yi packaging mai kyau, a dawo muku da kayanku, ku ba da dukiyanku, ku ba da dalar da kuke da ɗan ita, ku saya da tsada. Waɗannan abubuwan dai duka su ne suka saka mu halin da muke ciki. So ala kulli halin za a nemi masana, wannan masanan su ne za su faɗi cewa a wannan abin a sayar yanzu ko a jinkirta a sayar daga baya. قال مالك في رجل أخذ من رجل مالا قراضا فعمل فيه، ثم سأله صاحب المال عن ماله فقال: هو عندي وافر. فلما أخذه به قال: قد هلك عندي منه كذا وكذا، لمال يسميه، وإنما قلت لك ذلك عندي لكي تتركه عندي. قال: لا ينتفع بإنكاره بعد إقراره إنه عنده، ويؤخذ بإقراره على نفسه، إلا أن يأتي في هلاك ذلك المال بأمر يعرف به قوله، فإن لم يأت بأمر معروف أخذ بإقراره ولم ينفعه إنكاره. Wato Imam Malik ya ce, idan mutum ya baiwa mutum dukiya a babin kirada, zai juya a babin kirada. Ana cikin juyawa sai mai dukiyan ya tambaya, ya labarin kuɗi kuwa? Sai ya ce, ai kuɗi yana nan, ana cin riba. Sai lokacin da kuma aka zo karɓa, sai ya ce, kai, wallahi kuɗin nan fa an sami matsala, wallahi ba riba ake ce, faɗi aka yi, an rasa kaza a ciki. Dama a lokacin na ce maka ana cin riba ne don kar ka ce in dawo maka da kuɗinka, shi yasa na ce maka ana cin riba. Amma Malik ya ce la yantafi bi inkari ba da ikrari. Ya ce wannan cewa wani abu ya ɓace a cikin kuɗin nan ba zai mashi amfani ba, dole a gino akan wancan riban da ya faɗa na farko, ya fito da kuɗi kawai. A nan yana cikin irin amincin da zamana ba ta amfani a cikinsa. Dole kawai ya fito da kuɗi tunda ya faɗi da kansa cewan kuɗi yana nan, ba da ikrarihi annahu indahu wa yu'khazu bi ikrarihi ala nafsihi, za a amfani da ikrarin shi akan kansa. Wannan Abu Umar ibn Abdul Barr ya ambaci ijma'i ma, ya ce malamai sun ijma'i akan haka, sai dai idan wajen faɗa ɗin ya ce wallahi bayan na faɗa maka kuɗi na cin riba, an zo daga baya kuma an sami matsala. To idan ya faɗa haka, to wannan matsala daban ne. Kaga Wancan lokacin yana da gaskiya, kuma tunda shi amini ne za a gaskata shi akan gaskiyansa. Wannan lokacin ma daga baya da ya ce an sami matsala, shi amini ne, za a gaskata shi akan gaskiyansa. Wallahi a farkon wata na ce maka ana cin riba, kuma da gaske ana cin riba, amma daga baya mun shiga wani kasuwanci, kaji kaji abin da ya faru, kuɗi ya yi ƙasa. Ko da ya ɓace gaba ɗaya ne, dole ne amini ne, ba inda za a yi, dole a karɓi maganansa. Amma idan ya zama a'a, ya ce wallahi na faɗa ne dan ka bar mun kuɗin, to wannan shine dalilin da ba za a karɓi ikrarinsa ba, ba za a karɓi inkarinsa ba. Illa an yati ala halaki zalikal mali bi amrin yu'rafu bihi qawluhu, sai dai idan zai kawo wata hujja da za ta tabbatar da gaske kuɗin ya ɓata ɗin. Idan ya kawo hujja mai ƙarfi wacce za ta tabbatar da gaske kuɗin ya ɓata, to kamar misali a jirgin ruwa ya nutse, ga kuma evidence na cewa ya nutse ɗin a ruwa, ko mota ta ƙone da ta kwaso kayan, ga hujja, ga shaidu, ga komai da komai, bayani na cewa ta ƙone ɗin, ko wani dalili dai wanda yake zai kawo hujja bayyananne cewa eh, abin da ya faɗi ɗin nan haka ne na yanzu. Fa in lam yati bi amrin ma'rufin ukhidha bi iqrarihi wa lam yanfa'u inkaruhu. Dan bai zo da wata hujja ƙaƙƙarfa wanda babu kokonto a ciki ba, to ba za a karɓi wannan inkarin da ya daga baya cewa kuɗi ya lalace ba. Dole kawai ya fito da kuɗi akan wancan alkawari da ya yi ko wancan labari na farko da ya bayar na cewa kuɗi na. Qala Malikun wa kadhalika aidan law qala rabihtu fil mali kaza wa kaza, fasalahu rabbul mali an yadfa ilayhi malahu wa ribhahu, faqala ma rabihtu fihi shay'a wa ma qultu dhalika illa li an tuqirrahu fi yadi, fadhalika la yanfa'uhu wa yu'khadhu bima aqarra bihi, illa an ya'tiya bi amrin ma'ruf yu'rafu bihi qawluhu wa sidquhu, fala yalzamuhu dhalika. Duk dai magana ɗaya ne. Yace Imam Malik yace da zai ce wancan na farko, in ka lura ya ce maluka mawfurun, wato kuɗin na nan bai ragu ba. Ni ne na bada misali akan an ci riba, amma misali ai kuɗi na nan, ba abin da ya taɓa shi, ba abin da ya ƙasa a ciki. To wannan kuma haka, inda zai ce na ci riba, ai kuɗi na nan, an ma ci riba, an sami ƙari, to shi ma an sami ƙarin kaza, miliyan 1 da ka bani, ai yanzu haka an sami ₦300,000 riba. Sai kuma daga baya sai ya zo ya ce wallahi ba kwaban da aka samu, dama na faɗa maka ne dan kar ka karɓe kuɗinka. To ba za a amfani da wannan maganar nashi ba, har sai inda zai kawo wani bayyana wanda zai tabbatar cewa abin da ya faɗan nan gaskiya ne, da gaske an sami matsala a cikin kuɗin, ko a lokacin da ya bada labarin dama ƙarya ya yi, ko a lokacin matsalan tana nan an same ta, kuma ga tabbaci cewa haka ya faru. Fasa'alahu rabbul mali an yadfa ilaihi malahu wa ribahu, sai shi mai kuɗi ya nemi a bashi dukiyansa da ribansa. Faqala ma rabitu fi shay'an, yace wallahi ban ci wani riba ba. Wa ma qultu zalika illa li an tuqirrahu fi yadi, ban faɗi wannan maganan ba kawai sai dan ka bar kuɗin a hannuna. Fadhalika la yanfa'uhu wa yu'khadhu bima aqarra bihi illa an ya'ti bi amrin yu'rafu bihi qawluhu. Ba zai amfane shi ba wannan maganan, dole ya zo da abin da ya faɗa na wannan riban da ya ce ya ci a farko, ya kawo a raba gwargwadon wannan riban, sai dai in zai zo da wata bayyana da wata tabbaci wanda zai tabbatar da cewa eh, abin da ya faɗa haka ne. Fala yalzamuhu zalika, to idan ya kawo irin wannan bayyana din, to wannan ba zai zama ya lizince shi ba, zai zama watan dole ya fito da shi ba. Qala Malikun fi rajulin dafa ila rajulin malan qiradan farabbi'a fihi ribhan, fa qala al-amilu qaradtuka ala anna li thuluthaini, wa qala sahibul mali qaradtuka ala anna laka thulutha. Qala Malikun القول قول العامل وعليه في ذلك اليمين إذا كان ما قال يشبه قراض مثله وكان ذلك نحوا مما يتقارض عليه الناس، وإن جاء بأمر يستنكر ليس على مثله يتقارض الناس لم يصدق ورد إلى قراض مثله. Idan aka zo aka yi kirada, sai wanda ya bada kuɗi ya ce a ai mun yi da kai cewan idan aka ci riba kai za ka ɗauki 1/3, ni zan ɗauki 2/3. Sai shi wanda yake juya kuɗi ya ce a'a, mun yi fa ne cewa ni zan ɗauki 2/3, kai mai kuɗi ka ɗauki 1/3, ko mun yi zan ɗauki rabi ne ka ɗauki rabi. Imam Malik ya ce maganan wanda shi mai juya kuɗin Shi za a gaskata. Amma zai yi rantsuwa. Saboda ƙa'idan albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara hadisi ne. Ko? Law yu'ta an-nasu bimadda'u laqtata'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum. Ko? Fal bayyinatu menene fal bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala al mudda'a alayhi wa al yaminu ala al mudda'a alayhi. Wani lafazin kuma al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wato idan aka sami saɓani, wannan ƙa'ida ce mai girma ƙwarai a cikin ƙa'idojin fiqhu wanda malamai suke dogara da ita. Wasu na cewa ita ce a'zamul qawaid a cikin mu'amala tsakanin mutane, na mu'amala na kaman kasuwanci da sauransu, mu'amalat dai, wato abin da yake yanke matsalar mu'amala tsakani, take shiga cikin kowane babi na mu'amala, musamman da abin da ya shafi qada da sauransu. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan mai da'awa ya ce ga abin da ya faru, to zai kawo abin da zai tabbatar da maganan shi, watan zai kawo abin da zai tabbatar da abin da yake faɗin nan gaskiya ne, na shaida, na alama, na wani abu wanda zai nuna gaskiyansa cikin maganansa. Shi kuma idan ya inkari wanda ake da'awa a kansa, to sai ya rantse akan sharuɗin rantsuwa da muka sani dai na alƙalai, ya rantse cewa wannan abin da aka faɗi a kansa ba haka ba ne. To saboda haka a nan shi al-muqarad ya zama shine al-mudda'a alaihi kenan. Saboda haka zai rantsuwa akan cewa ba za a tsaya ba, za a nemi shi mai bada kuɗi ya rantsuwa ba. Da haka nemi mai bada ya rantsuwa, kila zai iya rantsuwa akan ƙarya ɗin. To amma shi wannan in yi rantsuwa, saboda bayyana shaidansa ta fi ƙarfi, domin ya fi kama da ya kiyaye gaskiya a cikin mu'amala. Shi wancan mai kuɗi ya fi kama da ya so kansa. Shi ko wannan tunda yana fatan ma kila a ci gaba da mu'amalan in ya samu, ko a ƙara juya masa a ci gaba da yi, to ya fi kama da ya faɗi yanda aka yi, kuma ya fi kama da ya riƙe yanda aka yi, saboda shi ne talaka. Shi wancan kila yana da irin waɗannan da yawa, saboda haka zai iya mantawa da sauran dai abubuwa. To a dalilin haka sai aka sa shi, to shi ya zama da ƙaulinsa za a dogara, illa dai zai ƙara da rantsuwa. Sai dai malamai suka ce amma da sharaɗin abin da ya faɗa ɗin nan ya zama abin da aka saba ƙirada da irin wannan percentage ɗin ne. Idan ya zo ya ce, a gaskiya mun yi kirada da kai ne akan ni zan ɗauki 90%, kai ka ɗauki 10, ta wannan ma maganan ba ma magana ba ce, ko ma kula shi ba za a yi ba, dan in aka ce ya rantsuwa zai iya zama fasiki ne, zai iya rantsuwan duk da haka ya tafi da kuɗin mutane. To ba za a ce ya rantsuwan ba. A nan za a ƙyale duka maganan su biyu, sai a koma qiradul misli, sai a duba a ga a ƙa'ida a wannan kasuwan ko a wannan garin in an yi irin wannan mu'amalar, nawa mai uwar kuɗi kan ɗauka, nawa mai juyawa kan ɗauka, sai a koma kan wannan ka'idar, sai a ba kowa gwargwadon wannan qiradul misli ɗin. Idza kana ma qala yushbihu qirada mislihi, idan abin da ya faɗa yayi daidai da qiradan kwatankwacin irin waɗannan mutanen, watan irin abin da aka saba qirada irin wannan kuɗin. Wa kana dhalika nahwan mimma yataqarabu alaihi nas, kuma ya zama wannan kuɗin yayi kusa, yayi daidai da abin da mutane suka saba suna qirada a kan shi. Wa in ja'a bi amrin yustankaru laysa ala mislihi wa laysa ala mislihi yataqarabu an-nasu lam yusaddaq wa rudda ila qiradi mislihi. Idan ya zo da wani abu wanda yake ya saba da hankali, kuma mutane ba akan kwatankwacin wannan suke kiraba ba, to ba za a karɓa ba, za a mayar masa da maganansa, amma ba za a koma maganan muqarid ba, za a koma qiradul misli, sai a duba kamar nawa ne al'adance a mutane a garin nan suka saba yin kirada. Muna da ɗan saura, duk da dai sauran ba yawa, amma kuma akwai mawdu'in da nake so mu ɗan yi taliki kaɗan a kai shi, mawdu'in saumu yaumi Ashura. Ba wani taliki mai tsawo ba ne, wato kuma bari mu sauri mu ƙarasa wannan ɗin.
قال مالك في رجل أعطى رجلا 100 دينار قراضا فاشترى بها سلعة، ثم ذهب ليدفع إلى رب السلعة ال100 دينار فوجدها قد سرقت، فقال رب المال: بئ السلعة، فإن كان فيها فضل كان لي، وإن كان فيها نقصان كان عليك، لأنك أنت ضيعت. قال المقارض: بل عليك وفاء حقي هذا، لأني إنما اشتريتها بمالك الذي أعطيتني. قال مالك: يلزم العامل المشتري أداء ثمنها إلى البائع، ويقال لصاحب المال القراض: إن شئت فأد ال100 الدينار إلى المقارض والسلعة بينكما، ويكون قراضا على ما كانت عليه ال100 الأولى، وإن شئت فابرأ من السلعة، فإن دفع ال100 دينار إلى العامل كانت قراضا على سنة القراض الأول، وإن أبى كانت السلعة للعامل وكان عليه ثمنها. To, wato Imam Malik ya ce, mutum ne ya ba mutum dinari 100, ya ce ka je kai kasuwanci, riba kuma tsakaninmu. Sai mutumin ya je ya cinikin gida, akan gidaje zai riƙa siya yana bayarwa. Ya cinikin gida, ko mu bar gida, ya cinikin mota, don gida ba a ɗaukan shi misali, mu ɗauki abin da ake iya ɗauka misali. Ya cinikin mota, ya karɓi mota, aka gama ciniki, ya karɓi mota, ya tafi akan zai je ya kawo kuɗi. Ya je ɗauko kuɗi, sai ya tarar an sace kuɗin da aka bashi don ya zo ya yi wannan kasuwancin. Sai mai kuɗin, ainihin wanda ya bada kuɗi, sai ce, to ni ba ruwana, ka sai da wannan motar, kai yanzu tsakaninka da mai kaya shikenan, yana bin ka bashi, ni kuma wannan mota an riga an siya da kuɗi na, saboda ka sai da wannan mota ka bani uwar kuɗi na, inda riba mu raba, cikin naka riban ka ɗauka ka je ka san yadda za ka nemi ciko ka biya mai mota. Idan kuma ba na da na ƙasa ba riba, to shikenan zan riƙe abin da aka samu, kai kuma sai ka san yadda za ka yi ka je ka warware da shi, saboda kai ka ɓatar da kuɗi. Saboda dai kawai anan a duba, mun yi magana akan ta'addi fil qiradi, so duka mun san cewa yaushe ne mai qirada yake zama wajibi akan sai ya biya kuɗi. Kaga a nan wajen baya cikin irin wannan wuraren, an zo an sace kuɗi ne, baya da kaman gobara ya ƙona kuɗin, ko an zo an sace a gidansa, ba a cikin gidansa, kuma dama a ƙa'ida zai iya ajewa a irin wannan wajen a urfinsu, ko ba su sharaɗin cewa kar ka aje a gida ba, ka tabbatar baka aje min cash a gidanka ba ko makamancin wannan. Wa qala al muqaradu, sai wanda aka bai kuɗi ya ce, a bal alayka wafaqu haqqi hadha, ya ce a dole kai ka biya wannan mutumin, ka nemo wani dinari 100 ka biya mutumin nan, domin a kuɗinka ne kuma kayan nan naka ne, riba ne tsakaninmu mu biyu. Lani inna masharaitu bi malika allazi a'taytani, saboda ai da kuɗin da ka bani na saya. Imam Malik ya ce a shi dai al'amilul mushtari dole ya baiwa wanda ya karɓi kaya kuɗin wannan kaya, sawa'un zai sai da wannan motan ne ya kawo kuɗin ya baiwa mai kaya, sawa'un zai mayar ma mai kaya kayansa ne, dole dai mai kaya, wato wanda aka sai kaya a wajensa na ƙarshe, dole a bashi kuɗinsa. Na farko kenan. Shi kuma mai kuɗi na farko kenan, wato bari mu sa su a Abdullahi da Abdurrahman da Abdurrahim. Abdullahi shine mai kuɗi da ya baiwa Abdurrahman ya juya. Abdurrahman ya ɗauki kuɗi ya sai mota wajen Abdurrahim. Kafin ya kawo ma Abdurrahim kuɗi suna gidansa, ya zo zai ɗauka sai ya tarar ba kuɗi. Sai Imamu Malik ya ce, shi Abdurrahim dole Abdurrahman ya bashi kuɗinsa. Dole Abdurrahman ya bashi kuɗinsa na mota yanda aka yi ciniki. Shi kuma Abdullahi idan yana so, in yana son a ci gaba da wannan mu'amalar, to ya nemo wata dinari 100 ya bai wa Abdurrahman ya ce ga ta nan ka je ka biya kuɗin mota. Kaga ya sa dinari 200 kenan, amma a matsayin 100, 100 ta farko ta ɓata. Amma in muka sami riba, da fatan kila a sai da motan dinari 300. Kaga aka sai da mota dinari 300 shikenan 200 na ni sun dawo, kai ka sami 100. Misali, ko kila a sayar 200, aka sayar 200 Kaga na sami 150, ya fi in withdrawing gaba ɗaya tun farko, dan na yi asaran 50 kawai kenan akan na yi asaran 100. Ina fatan mun fahimta. To in ka so ka bashi, kai Abdullahi ka ƙara bashi wani dinari 100 ya je ya juya a wannan mu'amalar, kayan kuma yana nan tsakaninku akan ƙa'idan ƙiradon ku na farko da kuka yi a sharaɗi a farko, watan gwargwadon percentage ɗin da kuka yi agreeing. Idan ka so kuma ka ce, kai, to ni na gaji wannan mu'amala, ba zan iya ba, kana da sakaci, kana da sakaci, ba zan iya mu'amala da kai ba. Sai na sa wannan? Oh, a bar shi kawai haka aje? To, kana da sakaci, ba zan iya mu'amala da kai ba, don haka ka je ka san yadda za ka yi, ko ka mayar masa da motansa, ko ka je ka san da yadda za ka yi, kawai ni na yi withdrawing. Ya ce idan ya bada wannan dinari 100 ɗin ya ƙara bayarwa, to ya zama idan Abdullahi ya ƙara ba Abdulrahman dinari 100 sabuwa, to shi kenan an koma kan sharaɗin ƙiraza na farko da aka yi, za a gina a kai. Idan kuma ya ƙi, to kaya ya zama na Abdulrahman. In ya ƙi ba da dinari 100, to yanzu kaya ya zama na Abdulrahman. In ya nemi dinari 100 daga wani waje daban ya baiwa Abdulrahim, shikenan kaya ya zama nashi. Ina fatan mun fahimta. Saboda ba lokaci ba za mu bayani mai tsawo ba. Qala Malikun fil mutaqaribaini idza tafasala fa baqiya bi yadi al-amil min al-mata'i alladhi ya'malu fihi khalaqul qirbati aw khalaqul thawbi aw ma ashbaha dhalika. Qala Malikun kullu shay'in min dhalika kana tafihan la khataba lahu fa huwa lil amili wa lam asma ahadan afta bi raddi dhalika wa innama yuraddu min dhalika ash-shay'u alladhi lahu thamanun wa in kana shay'an lahu ismun مثل الدابة أو الجمل أو الشاذكونة أو أشباه ذلك مما له ثمن فإني أرى أن يرد ما بقي عنده من هذا إلا أن يتحلل صاحبه من ذلك. Wato Imam Malik ya ce in aka yi kasuwanci aka gama, to sai zama akwai wasu ‘yan abubuwa da suka ragu. Zan fi iya bada misali da ofishi kafin mu zo mu bada mu fassara. An ka ba mutum kuɗi, za a yi wani business, business yana buƙatar a kama office, a sai mota, a yi abubuwa. Aka kama office, aka sai mota, aka yi business. Bayan an gama an zo za a raba. To kaga akwai abubuwan da suka ragu irin su AC na office, kujeru, table da sauransu. To shine sai Imam Malik yake cewa abubuwa tafihai marasu kima, kamar a ce door carpet, door mat, tsintsiya, irin waɗannan abubuwan dai wanda ba su da wani kima. Ya ce to wannan ba sharaɗi ne sai an dawo wa mai kuɗi da su ba. Amma abubuwa masu kima kamar official car, kamar ƙila ACs, za a iya siyar da su, suna da value da sauran makamantan wannan. Ya ce to sai an dawo ma mai kuɗi da kayansa, saboda abubuwa ne masu kima da aka siya cikin kuɗinsa. Ina fatan mun fahimta. To shine kawai abin da yake magana. Amma abin da yake cewa a nan, ya ce to idan ya zama an yi kasuwanci sai ya zama akwai kaman sulke, irin ɗan abin da ake zuba ruwa ɗin nan, ɗan ƙirba ta ruwa, ɗan jakan fatan nan da ake zuba ruwa, ko ka ce tulu, tsoho bali ya tsufa, ko a'a tufafi tsofaffi wanda mun faɗa a baya za a iya siyan tufafi, tufafi an sa ba wai sababbi ba, tsofaffi ko makamantan wannan. Ya ce to duk irin waɗannan abubuwan wanda tafi ne bai da wani kima, to ba dole ne sai shi wanda ya aiki bayan an gama kasuwanci ya ɗibo su ya dawo mai kuɗi ya ce to dama wallahi cikin kuɗinka na sai slippers saboda shiga toilet a wajen da muke aiki, sannan ko a'a na sayi wannan kayan saboda garin akwai zafi, na sayi wannan kayan kuma ga su na sassa su amma ga abin da ya rage. To ba sai yayi wannan ba. Ya ce duk abin da yake tafe ne, watan valueless ne, fa huwa lil amin walam asma ahadan afta bi raddi zalika. Yace ban ji kuma wani malami yayi fatawa da amai da makamancin wannan ba. Kaji su Imam Malik suna cewa ba su ji wani malami Ya yi fatawa ba. Allah ya kara musu yarda. Inna ma yuraddu min dalika shay'un alladhi lahu thaman. Yace amma abin da ake mayarwa shine abin da yake da value, abin da yake da kima, abin da in za a sayar za a sami kuɗi mai ɗan gwaɓi. Wa in kana shay'un lahu ismun, yace amma idan ya zama wani abu ne wanda yana da suna, amma dai yana da suna anan kawai misali ne na value din, tunda ai ba abin da bai da suna, amma yana nufin dai abu mai value, kaman dabba, kaman abin hawa, wato dabbar da ake hawa kenan, awil jamal ko raƙumi. Kaga yana bada misalin suna ne. Ya zo da zikrun nau'i ko aljins afwan, aw shadhakuna ko rigan sanyi, aw ashbahi dhalika mimma lahu thamanun, ko makamantan waɗannan abubuwan wa cikin abubuwa da suna da kima. Shadhakuna din nau'i ne na tufafi, amma tana da kima ƙwarai da gaske, tana da kauri ƙwarai da gaske, ana sa ta a wurare masu sanyi. Abu Ayub Ash-Shadhakuni, shahararren malamin hadisi ko, daga wannan sunan ne samu. Fa inni ara an yuradda ma baqiya indahu min hadha, yace to ina ganin a mayar da abin da ya ragu na waɗannan irin waɗannan abubuwa masu kima, to za a dawo da su. Illa an yatahallala sahibahu min dalika, sai dai in zai nemi izinin shi mai kuɗin cewa to fa abu kaza da kaza da kaza suna nan, in ka yadda zan riƙe. To idan mai kuɗin ya ce na yadda ba komai ka riƙe, to shikenan sai ya iya rikewa. Na'am. Alhamdulillah. Za mu shiga kitabul musaqat insha Allah sati mai zuwa, amma lokaci ya ƙure, na son ɗan yi taliki na ce akan Ashura, ba lokaci. Na'am, minti 5. Sai tunda akwai tambayoyi sai a bar tambayoyi an jima kenan ko, tunda dama yau ranar tambayoyi ne. Na'am, in sa wannan? To wato kawai abin da nake so in ja hankalinmu shi ma wannan a riƙe? Okay. Abin da nake so in ja hankalinmu akai shine wato a muhimmancin rana. Ba darasi mafi muhimmanci, na'am, shine umarnin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga azumtan wannan rana, da azumtan wannan rana mai albarka. Kamar yadda muka sani a hadisai wanda sanannu ne da kuma falalansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zama dalilin gafaran shekaran ta gabata. Amma akwai darussa tattare da wannan rana muhimmai ƙwarai da gaske. Darussan dukansu suna kewayawa a tsananin dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, mutlaƙin dogara ga Allah. Muka tuna yawanci ko hadisin ma sun ce zalika yawmun anja Allahu fihi Musa wa ahlaka fir'aun, ko lidhalika nasumuhu, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahnu ahaqqu bi Musa ko aula bi Musa minkum, fa samahu wa amara bi siyamihi. Wa qala la in shi'tu la in ishtu ila alqabili la asumanna at-tasi', saboda sabawa da su Yahudawa. To, amma muhimmin abin da nake so mu gane shine tsananin dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kissan najatin Annabi Musa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wurare da dama. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi, kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Wato wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in wa azlafna thumma al-akharin wa thumma agraqna ba'd al-baqin, zuwa ƙarshe. Wato abin da nake so mu gane, tsananin dogara da Allah, Tsananin dogara da Allah na Annabi Musa alaihi salam, ta yadda ruwa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi ya shiga, ya shiga cikin teku saboda biyayya. Kuma wannan abu ne wanda ya samu asali a tarihinsa tun farko. Tun farko mahaifiyarsa ta ba da misali, kila wannan yana nuni da abin da ɗa yake iya gada na kyawawan sifofi, al'irqu dassas ɗin nan, tahayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas, na kyawawan ɗabi'u daga iyayensa. Mahaifiyarsa ita ce wacce Allah subhanahu wataala ya mata umarni da ta ɗauki ɗanta ta sa shi a akwati, ta kulla akwatin, ta jefa a teku. Tekun zai kai ma wanda yake neman sa ya kashe, wanda yake neman sa ya kashe, yake ta kashe yaran mutane saboda yana neman sa, zai kai masa can. Sai Allah ya ce don ya rainen mun shi. Ko wa auhayna ila ummi Musa an irdi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Ya ayi yake ne? Na'am. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana, zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya mata umarni da ta ɗauke shi ta jefa shi a teku, kuma kar ta ji tsoro, Allah zai dawo mata da shi a matsayin manzo. Me muke so mu ce a nan? Ya kamata wannan munasabat ɗin su riƙa tuna mana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su riƙa tuna mana samun cikakken fiƙa da yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai yi ne, amma wa Allah subhanahu wa ta'ala yake ma? Wa Allah yake ma? Wanda ya baiwa Allah subhanahu wa ta'ala kansa, wanda ya baiwa Allah kansa, wanda ya baiwa Allah kulliyarsa, wanda ya baiwa Allah subhanahu wa ta'ala rayuwansa, ya zama shi kansa gaba ɗayansa ya yadda wato komai da komai nasa na Allah ne. To sai Allah ya tawallin lamarinsa, sai Allah ya jibinci lamarinsa, sai Allah ya ɗauki lamarinsa, sai ya yi masa. Shi yasa manzannin Allah subhanahu wataala suke samun wannan ɗaukaka ɗin. Annabi Musa na'am misali ne, amma dukkan manzanni, in muka tuna kissan Annabi Ibrahim alaihi salam, za mu ga wannan irin darasin. In muka duba kissan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, in muka duba kissan Annabi Yusuf alaihi salam, duka za mu ga irin waɗannan darussan a cikin rayuwarsu. Da haka yan uwa, daga cikin darussa balle gaba ɗaya kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi can ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mene? Inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana. Saboda haka muna buƙatar mu dawo da thaqafar inna Allaha ma'ana cikin rayuwarmu, mu rage tunanin cewa dabarar mu ita ce za ta fice mu, tare da dukkan ƙoƙari da za mu yi na aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya akan hanya yana tafiya ya ce inna Allaha ma'ana ba. Duk da da ya bi hanya din tafiya ta kama shi, mun ga inna Allaha ma'ana din a cikin tafiya, a wannan yanayin. Lokacin da Suraka ya bi su yana son ya tunanin zai iya yin abin da Allah bai kaddara ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan da ya ce inna Allaha ma'ana, ya shiga cikin kogon dutse ne, ya garo Thawr, ya buya shi da sahibinsa, amma duk da haka kuma yake faɗin inna Allaha ma'ana. Abinda wannan yake nufi, bawa yayi gwargwadon abin da zai iya da irin damar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, amma ya sami mutlaƙin dogara ga Allah, ya sami dogara ga Allah mare iyaka, cewa Allah subhanahu wata'ala mai yi ne, Allah subhanahu wata'ala mai iyawa ne, kuma Allah subhanahu wata'ala zai yi mana din kuma zai iya mana din. Muna buƙatan samun wannan thakafa ne, muna buƙatan samun wannan wato imani din, ko in ce jaddada wannan imani din a ranaku irin wannan ranar Ashura. Mu jaddada imaninmu da cewa Allah subhanahu wataala, musamman halin da al'ummar mu take ciki yanzu, halin da ƙasar mu take ciki, mun sani cewa duk wani wanda zaka tunanin zai iya da dabaransa ya kasa. Duk wani wanda dabaransa ne Ake tunani ko iyawansa ne ko gwanintansa ne, kasawarsa ta bayyana. To ashe ba wanda zai iya, ashe gajiyawan a cikinmu ne gaba ɗaya. Kasa samun irin wancan imanin ne na Annabi Musa alaihi salam da zai kutsa da al'umma cikin teku, saboda Allah ya ce a shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko ya sa mu zama muna da wannan ƙarfan yaƙini din da ƙarfan imani din na ijtiyazin yanayin da muka sami kanmu a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu, ya amfane mu da darussan da muke samu. Ba darasin a kissan Annabi Musa alaihi salam ne kaɗai darasi a cikin wannan ranan ba, ya ranan kuma ita ce munasaban shahadan Hussein alaihi salam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma ba a cika son addinin musulunci, ba a cika son tuna wato ahdath ko hawadith na bakin ciki ba. Shi yasa ba a son tuna su, ba ta maimaita tuna su. Shi yasa za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya lulluɓe ranan wafatin shi da ranan haihuwansa. Shi ma kuma sai ya ce yana murna da ranan, zalika yawmun wulidtu fihi. Saboda ko akalla ka ce dai lokacin wafatinsa da lokacin haihuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda an fi son a riƙa tuna shi bakin ciki daga cikin ni'iman Allah gare ka ma ni'imar mantuwa. Mun taɓa wannan maganan wani lokaci can a baya ko? Daga cikin mafi girman ni'iman Allah. Za ga mutane da yawa sun zo suna cewa suna son a ba su addu'an da za su daina mantuwa. Maimakon su ce su daina manta karatu, sai su ce wai su daina mantuwa. Da kuma ɗan adam zai daina mantuwa, da ba inda zai motsa. Ba inda zai motsa. Abu nawa ne yake faruwa da kai a rayuwa kaga cewa kamar ma za ka yi suicide, kamar ba za ka iya rayuwa ba. Amma bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka koma normal, kamar ba a yi ba, ka ci gaba da rayuwanka saboda ni'imar Allah ta mantuwa. Wasu sun rasa iyaye, sun ji cewa rayuwar ba za ta yiwu ba, bayan sati ɗaya ko biyu sai gan suna ta dariya. Wasu ma ana cikin zaman karɓan gaisuwa sai ga sun miƙa ƙafa suna ta dariya suna kuma yana cikin hikiman karɓan gaisuwa. Ba illa ba ne, ba an ce a zo a zauna a yi ta fira ba ne, amma dama daga cikin hikiman a ɗebe masu kewa, a mantar da su wannan damuwan cikin hikima, ba a fara gulmace-gulmace da maganganun wasu da sauransu. Idan har za a zo a wannan masu gaisuwa ɗin, a kwana ɗaya, a kwana biyu, a kwana uku, kuma ba a iya wato rage masu damuwa ba, to me aka yi kenan? To saboda haka ashe shi kanshi, ita kanta mantuwa ɗin ma wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala da Allah yake ni'imtawa, yake ni'ima da ita ga bayi. Sai ya zama bayan wani lokaci duk girman abu, duk yanda ya dame ka, ka zo ka manta, ya wuce. To Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ni'imominsa marasu iyaka. Wannan yanayi da ƙasarmu take ciki, Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana, ba don iyawanmu ba, ba don dabaranmu ba. Kamar yadda na ce, munasabat ne da yawa tattare da wannan munasaban, amma dai mun san kuma girman azumtan wannan rana, musamman ga wanda zai iya azumtan.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا
Allah ya karɓa mana. Wanda yake da ikon azumtan kwanaki ukun duka shine abin da aka fi so. A kwana ɗaya bayan sa da kwana ɗaya kafin shi. Koko a'a dai Tasu'a da Ashura ɗin. Kamar yadda dai da yawa kuma suka tafi akan a'a a dai azumce shi da kuma rana ɗaya kafin shi shine mafi inganci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya ba mu lada na dukkan ibadunmu, ya sa mun shiga cikin shekarar mu shiga mai cike da albarka, ya sa abin da zai zo a cikin rayuwarmu ya fi albarka, ya fi ni'ima, ya fi sauran duka kyaututtukan baiwan Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya gabata. Allah ya sa wannan shekaran ta zama sana zahabiyya a cikin rayuwarmu. Alhamdulillah. To ai wannan saɓanin ne ya sa sai ka azumci ukun gaba ɗaya. In ma ko yaya ka dace da Ashuran a cikinsu. Allah ya karɓa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amma ba ku ganin da wannan gara mu canza wajen karatu zuwa can sai mu yi amfani da loudspeaker masallaci? Wanne ya fi?
Na'am.
Wannan ɗin ba a ji ko? A yi ba ma loudspeaker ya fi. To in dai ana ji yanzu a haka ai shikenan.
Wani lokacin ne sai ya zama 'yan can baya suna ɗan lokaci lokaci.
Na'am, na'am akramakallah. Echo. Okay. Ƙarami ne. To mu koma can? To shikenan. To za mu haƙura da loudspeaker. Ni ma na fi jin daɗi ba loudspeaker. To alhamdulillah. Na'am. Na'am akramakallah.
Na'am. Za a iya bayanin abin da na marayun gobe?
Ba a yi ba ne satin da ya gabata? O na marayu gobe da za a fita da su?
Eh, cewa bayan tashi karatu.
Okay, to ba laifi. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda Maulana ya faɗa a majalisin Ɗantata cewa za a ware wata rana domin shirya ma marayu abubuwa guda biyu, walima da kuma fita da su zuwa park, a je a wuni da su, su yi wasanni, su duk dai abubuwan da ake in an je park an zu. To an ware ranar gobe, insha Allahu za a
Wani ya ce wai za yana magana akan mun ce za mu fita da marayu ƙarƙashin Qafilatul Mahabba.
Na'am.
Na nan Abuja da sauran garuruwa ba duk suna ta yi, mun koya ne mu ma a wajen wasu gari, wani ɗaya daga cikin garuruwan. To za mu je da marayu wajen da za su ɗan huta su ji daɗi kamar dai yadda 'ya'ya kan fita da iyayensu. Wasu suna ganin wannan kamar ba muhimmin abu ba ne, amma mu muna ganin muhimmi ne. Wato shi yaro ƙarami yana son a nuna masa soyayya, yana son a ba shi dama ya yi wasa, a nuna ana son shi, ya san yana da wani mai kula da shi. Da yawan mu ba su taɓa ma fita wani waje da 'ya'yan da suka haifa ba, ba su taɓa ba. Amma abin da ake nufi, shi maraya ba ya da wanda zai masa ne ko da yana so. Yasa muke son ko sau ɗaya a shekara ya zama al'ada, za mu ɗan riƙa ɗaukan su muna ba su wannan hanan ɗin, wannan hanan na ubuwa da suka rasa. Yana da matuƙar muhimmanci, kada a yi tsadar shi, kada a ɗauka tarfihi ne. Wani ya ce kawai shi a tara su a yi masu wa'azi, a yi saukan Alƙur'ani da sauransu, wannan ma yana da nashi matsayin. Amma wancan ma su je su sami wannan irin bi'a ɗin, shi ma muhimmin abu ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da ba zai iya ma bai gaza wannan a muhimmanci ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. To shine malam yake faɗin cewa gobe ne bayan karatu insha Allah za a tafi.
Na'am.
Ko?
Eh, insha Allah.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Dama dai abin da na faɗa, kamar yadda kuka faɗa cewa wanda yake da sha'awan zai raka mu.
Sha'awa? Kar ai yawa akramakallah. Ai riga ya riga ya isa. Allah ya saka da alkhairi.
To na'am.
Ai wannan ku bar shi tsakaninku dan Allah.
To na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa sun taimaka cikin yadda za a gudanar da abin. Wata baiwar Allah ma da aka je aka nemi ta mana facilitating kawai approvals a ma'aikatan da ake, sai ta ɗauki nauyin mafi yawan abin. So Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.